Tun le 23 mars na bara muka sabko daga wajen aiki, muke confinement tsawon shekara guda da wani abu. Sai dai kawai a wata ya mutu a biya ka albashin ka kana gida. Kenan maganan komawa har yanzu ba a yi shi ba. Kenan fi sabilillahi ya kamata wannan minista sabo ya duba wannan abun ya gani, ya gaya mana a ina ne ake, ya ne za a yi su Shinuwa suna zuwa gida suna dawowa duka wata 3. Me mu Nigerian muna gida a zamme. Kenan mu vraiment wannan abun yana juye cikin conscience cikin mu. Ba mu zo ba Soraz dan a ba mu kuɗi mu zama a gida, mun zo ne dan mu koyi aiki, wata rana mu riƙe Soraz din a hannun mu. To idan haka za a yi tahiya, to wannan Shinuwa kin a tabbatar da cewa ba za su je ba har abada. Sun zo sun zanna sun mai da ƙasar na ƙasar su, ba su so 'yan Nijar su koyi aiki, shine kawai manufarsu. Kenan minista ya kamata ya gane wannan abun, shi sa muka yi mishi bayani. Kuma a cikin wannan wasiƙa da muka aika mishi, muna da haƙƙin da ya kamata a ba mu, ake ce mishi prime de production annuel, wanda ake cewa idan si les conditions sont réunies, l'objectif annuel da situation financière an sun gamu za a ba da shi, kuma sun gamu sun haɗu, amma yau wata 3 muna jira shiru. Na uku, akwai ma'aikatan mu kusan 300 da wanda ba su cikin gida na Cité Soraz, suke cikin gari suke haya. Wato wannan ma ayar doka ta ba da a ba ma'aikaci gida, amma har yau ga suna a cikin gari. Abinda ake zubawa a bisan bulletin na salaire jika 15 ne kawai ake ba su kuɗin haya les ouvriers, sauran ba su wuce jika 20 da wani abu. Wannan abun ko da mushallafan ne ana ba shi sama da haka, barantana ma'aikatan gidan mai. Matsalolinmu na sauran suna da yawa, amma wannan uku ne kawai muka yi magana: a koma aiki da gaggawa, a biya mu mu, a ba mutane gidaje. Idan ku ba a musu gidajen ba, a ba su kuɗin haya daidai da yadda suke biyan haya.
Kawo yanzu kun samu amsa ko daga ofishin na minista?
Eh, amsa tana ɗaukar lokaci, paske jiya muka aje, ko da za mu samu amsa tana yawa sai nan zuwa kwana 2 zuwa 3, paske Juma'a ne passation de service din ya shiga wurin aikin nashi minista. To shi ne muka komo mu ma mu sa ma gwamnati takarda, mu ba ta bayani, mu ga ita a wani matsayi da take, ta damu da mu koma aiki ne ko ita ba ruwan ta, kawai mu ci gaba da zama a gida ne. So muke su ba mu amsa. Bayan wannan amsa an saka ba mu, mu ma za mu fito da manufar da muke da ita a yanzu. A yanzu saboda an ce le premier cas du combat dans la vie, c'est le respect de la loi et le second, c'est la force. Bun mu fatan mu zo na biyu, parce que su Chinois suna appliquer force ne, suna gwada sun yi karhin mu ne. Yau in ka diba a Soraz, a cikin statut mu na Soraz da code de travail na Niger da convention collective a Soraz, ba a respecter shi da ya kamata. In ta kama a yi sanctionnan ka ne ake appliquer sanction, mais in ta kama avantage ne ba a yi. Kuma manyan mu suna nan sun sa ido, ta suke Shinuwa, Shinuwa ne, Shinuwa ne, Shinuwa idan ya magana yanda ka san wahayi ne aka yi, ba wanda yake magana. To wannan magana ce muke so a baka le gouvernement de Bazoum Mohamed, yanda muke da espoir da shi cewa lalle yana kishin ƙasar Niger, yanda ya alƙawali cewa ran investiture yanda yake zai ɗauki matakai, kuma mun ga fara ɗaukar su, to ya sa ido bisan Soraz. A cikin Soraz akwai matsala. Wannan ma'aikatan da suka aje a Soraz, wakilan Soraz, wato les différents directeurs là, to a duba a gani wai miye matsalar su, ba su iya yin aikin su ne aka aje su.